Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu da muke tattaunawa da tsofaffin 'yan dambe da kuma 'yan dambe masu lokaci. Yau masu kallo, za ku gan mu tare da Haruna na Kalla Shushaina. Haruna na Kalla Shushaina ɗan dambe ne kuma tsohon ɗan dambe wanda ya shekaru da dama da barin dambe. Kuma yau gashi a yawace yawacen mu mun tsinto Haruna na Kalla Shushaina. Wasu ma suna cewa Haruna na Kalla ya mutu, wasu kuma suna cewa yana da rai. Yau dai ga mu da Haruna na Kalla Shushaina a raye, za ku ji daga bakinsa. Haruna na Kalla, kai ne Haruna na Kalla Shushaina?
Eh, ba shakka ni ne Haruna na Kalla Shushana. Duk wanda ya san Musa Kalla Shushana, ya san wasan Musa Kalla Shushana, ko kuma ya san yaron Musa Kalla Shushana wanda suke yawo a duk duniya, ni ne.
To, Haruna na Kalla Shushaina, a ina ka buga dambe?
Ni na bugawa kudu dambe, kuma ɗan kudu ne ni.
Kai ka buga ɓangaren kudu dambe.
Ɓangaren kudu dambe.
Haruna na Kalla Shushaina, shekara nawa da barin ka dambe?
Yanzu na kai kusan shekara 18 da barin dambe.
Da barin dambe.
Eh.
Shekara 18.
18.
To, Haruna Kalla Shushaina, a lokacin da kai dambe, da suwa da suwaye kai zamani da su?
Yawwa. Abokanan dambe na ko kuma abokai na haka na yawo?
Abokanan dambenka.
Abokan dambe na mun yi lokaci da su Mai Ragga, su Bala Yaro, su shagon wane ne na Sokoton nan?
Kai dai zamani da 'yan dambe masu
Na yi 'yan zamani da 'yan dambe barkatai wanda yake suna da yawa, sai ɓangaren nan Daura, su Haruna na Gwauron Maje, su kai yan, saboda wasan ne ya daɗe da yawa ne ya sa wani lokacin baka iya tuna su waye su waye ma kai wasan da su, saboda lokaci ya riga ya wuce.
Haka ne.
Amma na yi wasa da 'yan wasa da yawa masu suna da yawa masu ƙarfi, saboda yayin wannan lokaci su Sani Yaron Mamman duk sun tsince mu a wannan lokacin, amma mu mun girme su. Bai kamata a ce kana babba ba ka kama yaro. Da zamanin su ya zo, mu zamanin mu ya kauce, muka ƙyale su suna wasan su. Yan damban da yawa wanda yake saboda tunda muna cikin wasan su Jafaru su ɗan digiri suka kawo kai, to mu sai muka haƙura da wasan, sai muka saka musu, saboda yara ne suke ƙasan muka rene su. To bai kamata ba kuma a ce muna ci kuɗayya wanda suke kashe mu ko kuma wanda muke damba da su, su kuma suna zuwa suna kashe su. To mu sai muka haƙura, girma ya kama mu da wa'annan suka ɗago. haka Yawa, amma kaman ɓangaren nan su Sa'adu Yaron Masani, su shagon na Mai Ango, su na Mai Ango, su Sani Yaron Mamman, su ga su nan dai, su kai ga suna da yawa fa 'yan wasan fa wanda ya sani a kama ba zan iya kasu ba saboda suna da yawa.
Suka taso. To
Saboda na yi zamani da yawa a Sokoto da na gama suna a Sokoto.
Malam Haruna Kalla Shushana, ka yi zamani a irin su Sokoto, irin su Katsina da sauran wurare. Wai da farko ma ya aka ka shiga harkar dambe?
Yawa, ni alhamdulillah, ni harkar dambe kaman gada na yi. Wana ya yi harkar dambe. Shine a lokacin ma, to akwai kuma babana, shi kuma ana kiransa, shi kuma almajiri ne. Shine sai wan nawa, yayan nawa, sai ake cewa ai ni in ba riƙe ba Haruna zai biyo Binu. To wannan wanda ake kira Binu ɗin nan shi ɗan dambe ne. Ɗan dambe ne na da da ake yi. To kuma akwai wani shi kuma da ake kiransa Malam Adam, sai ake cewa ai Malam Habu wana kenan, shi kuma ɓangaren Malam Adam ne. To akwai wani wanda ake kira Salisu, akwai wani mahauci wanda yake ƙauyen yake wurinmu, shine ake kiransa Sale Mahauci. To Sale Mahauci ɗin nan sai yake ɗaga mana tsinke biyu na tsere, ya ce me zo mu damba da wannan Salisun. Tun a wannan lokacin ina yaro nake naushiya Salisun nan. To kuma ainihin ma in ɗauko ma tushe babba, ainihin irin wasan nan na ƙauye na shekara da ake yi, babanmu ma ya yi irin wannan wasan, mahaifina.
Haka ne.
Ya yi irin wannan wasan. Shi ne ake kiransa na fara jikan Janku. Shi sunan mahaifina kenan.
Haka ne.
Yawa, to shine da aka zo ana sawa wannan gasan, kullum aka sa gasan nan ni nake cin gasan nan a tsiran nan wannan, a tsiran wannan. Sai aka zo kuma irin wannan matasa na ƙauye, a kai wa wannan layi, daga wannan layi a kai wannan layin wasannin dambe irin wannan da 'yan unguwa da 'yan unguwa. To a nan ma sai nake rinka free, duk lokacin da aka je ni ake jin tsoro. To ka ji daga wannan shikenan sai muka fara yawo ƙasar Gumel duk gaba ɗaya, gewayen Gumel, Muke kewaya da haka sannan a wurin. Sai aka ɗauko ni aka kana makaranta nan Dawakin Dakata.
Makarantar allo?
Makarantar allo. Wajen wani gida da ake kiran wani Baduku. Baduku sunan gidan. Mai gidan sunansa Baduku. To wan ba kusan kanin babanmu ne. Yawa, to da aka kama wannan makarantar, muna nan muka makaranta, sai kuma ga Kalla Shushana sun zo dan banan Kiss Gadi. Wajen magana ce ta wajen shekara 40 da wajen abu fa.
Haka ne.
40 da wani abu ne ya ta kai wannan lokacin. Shikenan da na zo nan yan balangu na wajen su Kalla Shushana. Shikenan sai Musa Kalla Shushana ya gani. Daga wannan rana da ya gani, wahe gari sai ce in haɗo kana za mu tafi Zaria dambe. Sai muka tafi Zaria dambe, sai kuma daga nan muka yi Kaduna. To tafiya dai ta tafi. Mu ne Matuwaf, daga nan muka yi mota daga nan Zaria muka yi mota, lokacin ma motar nawa ce? Naira 12 sai aka ɗauki jo sabuwa kar zuwa Matuwaf gidan Alan Wata. Muka fara zuwa dambe, shine fitata ta farko kenan. To shikenan daga nan muka gama wasan nan namu muka dawo, da muka dawo kuma ya ce ai ya ji labari su ɗan Cana suna Sokoto. Sai kawai muka yi mota muka yi Sokoto. Mu mun je Sokoto, su ɗan Cana sun dawo daga Sokoto. Sai muka kama zama a Sokoto. Kaji inda na samu ƙarin gogewa da na shiga cikin Gurmaɗan. He Musa Kalla Shushana ya dawo gida, he banna a can. Sai kuma daga nan akwai su Aminin ɗan Cana da dogon da ke da shagon dogon da ke daka. Sai suka same mu a can, suka tsar da ni a can da Sule Yaro. Kawai muka ɗore zama. Su ma suka gaje zama fa, wani abun mamaki, sai suka dawo Kano. Ni kawai sai muka na su wannan Gurmaɗan nan balan baƙoshi. Sai kawai na shiga cikin tawagar Gurmaɗa, muka dinga kewayawa, mu ne Yawuri, Birnin Kebbi, Argungun, ina ne. Shikenan na tafi. Shine sai muka dira Lagos. Muna dira Lagos, sai daga nan Kalla Shushana suka same mu a Lagos. Sai Shata ya ɗauko mu Shagamu, damban Shagamu. To a nan ne muka nuna bajinta, a nan 'yan kudu suka nuna bajinta. Nan ne da Gurmaɗan aka yi ba ta kai shi da Gurmaɗan da Jamu ɗin gaba ɗaya, mu 'yan kuɗin 'yan tsirari. Akwai Kalla Shushana, akwai Aminu Ɗan Cana, akwai Shagon Dogon da ke daka, akwai ni Haru Ɗan Sidi. To a wannan lokacin shine mu muka ci gasar garin gaba ɗaya. Akwai Shekaru abokin Iliya. Shekaru abokin Iliyan nan a taƙaice shine ma a lokacin shine kusan tsoho a cikin mu, amma da Allah ya sa damban yana yi da mu, shi ya fara ciyowa. Ya kashe Malami Kalan Lumu. Ana tashi wasan safe a gaban Shata ya kashe Malami Kalan Lumu. Kalla Shushana ya kashe wani ɗan dambe da suke kiransa ko na wane ko dan sunan Gurmaɗa ne ma da shi ɗan wasan. Ya kashe Garban Taka Lafiya, ya kashe wannan Amadun Makera. A nan ya kashe Amadun Makera. A nan na fara ganin ɗan damban da yake ya zama kamar dirka, shi ne Amadun Makera, wanda cikin sama fita yake daban. Tun kafin Amadun Makera ya zo Kano fa a san shi a wani aina a Kano ko Zaria ko wani abu. Mu a can muka haɗu da shi. Can muka haɗu da shi. Shine muka dawo daga wannan damban gaba ɗaya da Kalla Shushana ya je, shekara ta 7 kenan ban da Kano ba, sai Kalla Shushana ya sake ɗauko ni. Sai muka dawo Kano. Muna dawo Kano, ya je mai gida Mai Gatari ya dawo. Shi ɗan garin Mai Gatari ne. Ya je gida Mai Gatari ya dawo. Ya dawo daga Mai Gatari sai ya ɗauke ni ko muka tafi Zaria da Daga. Da ni da Kalla Shushana da Daga. To a can ya fara damba da Gundumi, ya fara kashe Gundumi. Wanda kaji ana cewa Gundumi fasa kwanya, Gundumi na Karimi. To a nan Zaria Kalla Shushana ya fara masa mugun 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 kisa a gun. Ya masa jage-jage da jini. Daga nan muka bari muka tafi Kaduna. A nan Kaduna ya kashe Reza Gumza. Abin Reza, ya kashe Reza Gumza. Ya kashe Garban Taka Lafiya, ya kashe wane ne ɗayan, ya kashe Ɗan Juma Goro. Sai aka kawo wani wanda ake kira Mai Ƙararrawa. Shi ma Kalla Shushana ya kashe shi a Kaduna a gabana, shine ya ci sabon babur irin Road Master nan. Shine akan Road Master ma daga Kaduna muka tafi Mai Gatari. Shine farkon cin gasanmu da muka hutu dambe muka samu a ɓangaren kudu.
Haka ne.
Yawa. Da muka dawo, shekara ta dawo, shine kuma ɗan Cana shi ma ya ci mota a wurin.
Misali Ɗan Sidi, a lokacin da kake wannan harka ta dambe, na san akwai kudu ɗin, akwai Gurmaɗa, akwai arewa, haka ne ko babu?
Haka ne.
Ko lokacin a haɗa ka babu wannan ɓangare?
Akwai.
Akwai.
Kudu da arewa.
A lokacin su irin su ɗan Cana yayyanku ne a dambe, irin su Mamman Ɗan Sanya da Mamman yayyanku ne a dambe, ko kuma dai ƙasa suke da ku?
Yayyanmu ne. Su suna gaban mu. Kaman yaro da mai gida, kaman dai matashin dambe a ce shagon wane, shagon wane. To mu muna kaman shagunan su. Su ne a gaban mu.
To lokacin kuna iya kama su?
A in dai ba rahin kunya, mu a lokacin muna da tarbiyya. Wannan in ka ga wancan kuna abu kuna suna dambe da mai gidanka, to ai kusan yayanka ne, mai gidanka ne. Ba ma irin wannan rahin kunyan na yanzu da suke shaye-shaye kawai su je su kama irin wannan, ba ma yin wannan gaskiya, ba a wannan.
A wannan lokacin babu wannan, akwai tarbiyya. Akwai tarbiyya da biyayya a wannan lokacin, ba ma irin wannan. Saboda ban manta ba, za ni dawo ma da baya. Mun tafi Sokoto da ni da Aminu Dan Cana da Sa'idun Dogo wata shekara da ta kuma dawowa again. Kafin Kalla Shushana da Mato na Ado Dan Kora su same mu a Kaduna, a Sokoto. Da muka je muka samu Mamman Raba Gardama. Shi ne ya san mu a ɓangaren Jamus. Wurin furanmu daban, in silima muka shiga yamma tai muka yi wanka muka yi ga silima, sai dai a ce Mamman ya biya. In wajen masu fura muka je ƙofar silima din muka karɓa, sai dai a ce Mamman ya biya. Dan haka Mamman ya ɗauke mana abinci da kuɗin abincinmu, kuɗin abincinmu sai dai ƙungiya ta tara mana shi. To kaga idan mutum yana ma haka, ai da wuya in kai dan halal ne ka je kai masa irin wannan cin mutuncin na kawai ka jefa masa zare ka ce kana son kai damba da shi. A wannan lokacin duk mun isa mu damba da su da wasu daga cikin su, amma ba za mu iya ba saboda mutuncin da tarbiyyar da suke mana. Shine bambancin damban yanzu da damban da.
Haka ne. To misali Dan Sidi, irin wannan dambe da kai a lokacin da kai harkar wasan gargajiya ta dambe, na san a lokutan ka kila ka yi buge-buge, kai ma an bubbuge ka.
Sosai kuwa.
Haka ne? A lokacin waye da waye wanda kuka yi damba da shi wanda kake tuna wannan harka ta dambe?
Yawwa, to ai baka
Wanda misali ko wanda ya taɓa buge ka bugewar tana Eh, ta ƙazanta.
ta ƙazanta. Yawwa, to gaskiya akwai, saboda akwai wani shagon Garban Taka Lafiya wanda tun daga wannan shekaran ban kuma ganin sa ba. Muna Lagos, Ijora Badiya nan Ijora, lokacin dan ya taso daga Badiya ya dawo Ijora Badiya. Shine wanda ya kashe ni, wanda ban taba jin kisa irinsa ba. He na wannan kisan da muka yi, mun yi damba da shi, da muka yi damba da shi again, lokacin da aka tayi daga gidan damban na je, ban ma san na a lokacin da na farfado ban san na ɗauki kayana na damba ba, na sawa na sa akan kayan dambe na ba. Na ɗau riga na ɗora, Saboda zafin kisa.
Saboda zafin kisa.
Na kwana har gari ya waye wajen ƙarfe 9 na safe. Sai da na je irin wannan sallar tamu ta yan wasa, sai rana ta yi kuta daga bacci. Kawai na je cire, na ga kuɗi suna zubowa, na cire wando na, na ga kuɗi suna zubowa daga jikina. Na irin Allah sarkin nan. Sai na riƙa ganin kuɗi suna zuba a jikina. Sai na duba na ga ai duk guraye ne duk jikina, gajeren wandon ne ma da a jikina. Lokacin ba dogon wando ake dambe ba, gajeren wando ake dambe. To wannan kisan ne wanda ban taba jin kamanninsa ba sai kisa guda biyu wanda suka kai
Wato na fahimce ka, a lokacin kamar gawa ce take yawo kawai.
Gawa ce take yawo, ban san ina nake ba. Har garin ya waye ban san ina nake ba. To he kisa na biyu wanda muka zo wani dambe, akwai wani yaro, kisa kai hakan ne yana da yawa, amma bara in baka wani abun nan target wanda yake ya kamata jama'a su sani. Wasu ma daga cikin wanda muke wannan bayanin, wanda yake a wannan lokacin yana Lagos zai san wannan magana. Akwai wani yaro Dan Kura, ɓangaren Gurma da yake, duk wanda ya je Lagos a wannan lokacin dan kudu shi yake masa saukali. Ana haɗa ku Dan Kura shine zai kashe ka.
Shine mai masaukin baki.
Shine mai masaukin baki a wannan lokacin. To na je ban san Dan Kura ba. Muna ta dambe dai haka, muna ta dambe, mu yi da wannan, mu yi da wannan, an kashe wannan Gurma, an kashe wannan, an kashe wannan haka. Sai ta haɗo mu da yan Kura. Ɗan Kura a taƙaice ma wanda ya haɗo mu da shi Mai Madurai, saboda mugun kisan da yake wa Mai Madurai, wani ɗan damben mu. Sai na ga ai ya kamata mu yi dambe da shi. Ana ran Lahadi gidan ya gama ɗinkewa. Ina shigowa dambe kawai ɗan Kura ya zo ya jefa min zare.
Ya jefa ma kara.
Ya jefa min kara. Zare ake cewa a wannan lokacin, ai kara shine wanda zaka dora tukun ka dora zaren wannan akai. Dan ne yanzu ba sa yi da zare. To shine muna taka, wanda ya ga takawar shi ya ga kisan, shi ya ga yanda aka yi. Saboda taka da muka yi, muna takawa, shi kan da me yake, ni ku kurɗe nake. Yana tahowa da kan da me ya taho da kurɗe, ni na kafa shi a daidai wutsiyar bakinsa. Shi kuma kaga irin nauyin da ya mu. Yawa, kaga shi kuma irin nauyin da ya mu da ya dara mun nan, ya zama to in na yi motsi ma nan ɗina ana ganin makogoro na. Amma yayi kif, ni ma ni ne reren, shi kuma ya kif ya kife.
Wato kamar ragas kuka yi kenan.
Ragas muka yi, mugun dambe wanda muka taɓa, ba mu taɓa wannan damben ba sai a Gashuwa da muka yi da Rawaci Butos, shi ne na biyu. Wannan da muka yi wannan damben, muka yi wannan aran gama damben. Na rantse ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ta ni na rinƙuye na tashi. Ni aka ce na yi kisa tun da shi bai tashi ba. Shi har a gama kewaya da ni gidan damben gaba ɗaya na badi bai tashi ba. Yana kwance bai tashi ba, ana ta fama ana kanikancinsa bai tashi ba. To wannan dambe shine ya ba jama'a gaba ɗaya, ko mun kai mai hoto kowa yanzu kai masa waya zai ma bayanin cewa ba a taɓa damben da ya ba jama'a mamaki, yan kallo da jama'a da yawa na Lagos mamaki kamar wannan, da ƴaƴanmu da ƴaƴan mahauta na Kano.
Masu kallo za su san meye kandame, meye kurɗe.
Yawa, shine akwai wani dambe Wanda ta baya ake jefa haka. Ka sunkuya kamar damben Bala Yaro. Ka sunkuya kana jan mutum, kana jan mutum, ka sunkuya haka. To shi kuma kurɗe shine wanda zaka wa hannunka haka. Ana tahowa ka tare mutum. Mutum yana motsa aka jefa. To wannan shine kurɗe. Shine wanda mutum ba zai ga yarsa ba. In ka koyi wannan damben, shine damba a duk duniya ma gaba ɗaya. In dai damba ne baka iya kurɗe ba, kan da ka iya, to sunan ka sore. Za ka ga jikinka gaja gaja, an karya ma hanci, an karya ma mai, shine masu yan kan da me kenan. Amma duk wanda ya iya dambe irin nawa, irin na Bala Yaro, irin kaman wanda Sikido ya gani ya koya a hannunmu, kaman ga sunan dai ɓangaren Gurmaɗa ma Altina Raha ya iya, gashi nan da yawa da yawa da suka iya irin wannan damben namu. To duk wanda ya iya irin damben nan, zai wahala a je ku yi mota ku je a ce kai an fara kashe ka. Sai an kashe da yawa a cikin ku tukuna za ka yi.
Haka ne.
Sai na ajiye ma damben Lagos, sai na ɗauko ma akwai wani Haruna na Kwankwaso wanda a nan Kano abokina ne sosai, ni ma abokinsa ne. Zai zo brigade gidanmu mu kwana da shi kwana 2, kwana 3, in tafi Kurna gidan mai fara gida mu kwana da shi kwana 2, kwana 3. Shi ma wannan duk wani ɗan kallon da ya sani zai ma bayani. Muhimmin wasanni zan gaya ma nawa. Sai muka yi mota guda daga nan a lokacin ma da su Alaska, ga su nan da yawa, su Aminu ɗan Cana, su Ya'o na Naira, su waye, muka yi mota guda, su Mai Tala, su waye. To a motar da muka yi gaba ɗaya kashe kowa. Sai ake cewa ai ni ne ma nake bashi lakani yana kashe a ɗan kudu. To amma in ba haka ba, tun da yaƙi ya ci kowa, ni in huto mu yi da shi. To shi ma kamar yadda muka yi da ɗan kuran nan haka muka yi. Ya higo ana masa kiɗa ana ihu. Arewa gaba ɗaya ta ruɗe ihu, ba mai wanda zai dambar shi ya ƙaru kudu. Ya dai jefa masa da zare rana ɗaya. A wannan ranar, ran Lahadi, na jefa masa zare. Sunansa Haruna na Kwankwaso. Ɗan nan garin Kwankwaso ne. Kaga da ya jefa masa zare, ya mamaki, ce ni ka san in zuciya ta ɗauke ka, kaga wannan aminin ka ne, kullum kuna kwana kuna tashi da shi, amma rana ɗaya ka jefa masa zare. Sai ya mamakin wannan kama shin da ne. Ya ce kawai dan ba ne ya biyo ta kanka, ka ba haƙuri ka sa zare. Ya sa zare muka yi. To shi ma wanda ya ga takawan mu shi ya ga kashe shi da ni. Yawwa. Don haka
Misali ɗan Sidi, a harkar dambe, kamar yadda na gaya da farko, akwai kudu, akwai arewa, akwai Gurmaɗa. Me yasa ka zaɓi ka zauna a kudu bayan ga Gurmaɗa ga arewa?
To ai mu abin da yasa na so mu zaɓi kudu, mu daga Kano muke kuma 'yan Kano ne mu. In aka ce ma ɗan Cana, aka ce ma Adan cikin binni, aka ce ma Kalla Shushana, aka ce ma su wannan Wada Hadeja, to su ne asalin kudu. Su Wada Hadeja, Kalla Shushana, wa ɗan Cana, Adan cikin binni, to su ne asalin kudu. Su ne asalin da za a ce ɗan kudu. Aka ce ɗan kudu, a ce shi su ne wa'annan. Su ne 'yan kudu.
Wasu suna cewa harkar dambe kamar yawanci abota take kai ka ɓangare. Kai abota ta kai ka ɓangare?
Sai dai tsoro. Tsoro ne yake tahin duk ɗan damben da ka sani wani ya mallake shi ya koma inda yake, ya bar inda yake. Ai mun taho da 'yan dambe da yawa wanda muka mallake su muka ƙwace su. Akwai da yawa wanda muka ƙwace su daga kudu, daga arewa muka dawo da su kudu. In zuga ta yi zuga, dambe dambe, kamar ɗan Maru da su Raba na Hantsi, su Mojo ɗan na Hantsi, ɓangaren da na Hantsi gaba ɗaya Ado ɗan Kore ya yaƙo su suka dawo kudu. Wannan yaƙi ne ya yaƙo su. Kamar su Sa'idun Wasagu, yawancinsu duka yaƙi ne yake yaƙo su, tsorata su dawo inda kuke, saboda mu 'yan kudu ana ƙafa, su kuma suna jin tsoron ƙafa wasu ɓangaren. Da haka duk wani ɗan wani ɓangaren, ko Daura ko Sokoto ko Gurmaɗa, ya zo kudu, to tsoro ne ya kashi. Yana jin tsoron wasu daga cikin 'yan kuɗin. Ɗan kudu in ya tashi ya koma arewa, tsoro ne ya kai shi arewa. Sai dai yana tsoron akwai wani wanda ya sa masa layi wanda ba zai iya damba da shi.
Misali, wasu suna kallon cewa tun asali in ka duba kudu ka duba arewa, zaka ga wasu suna cewa wai kudu babu jarumai, irin arewa ne akwai jaruman dambe da sauransu. Ya wannan gaskiya take? Tun farko haka ne? Kamar yanzu in ka duba yanzu zaka ga harkar mata dambe gaba ɗaya a ɓangaren kudu kamar tana nema ta mutu ma a Najeriya gaba ɗaya.
Yawwa, to haka ne. Ka san abin da yake faruwa? Na ce ba haka ba ne. Dambe yanzu ba shi da kishi. Dan dambe baya kishin dan uwansa dan dambe. Idan kana a yanzu kana da aboki dan wasa a kudu ko a Gurmaɗa ko a arewa, kana so a ce dan uwanka wanda kuke tare da shi kuna kwana kuna tashi, a ce shi wannan ya kashe shi, kai kuma ka zo ka yi gwaninta, shi ya dankwafe kafa. Mu kuma a da an ka kashe ɗan ƙaramin yaro a kudu, ran kowa sai ya ɓaci. Daga mu har ƴan kallon mu, ran kowa sai ya ɓaci a wannan lokacin. Dan mu lokacin gaskiya ba wannan irin wannan na yanzu ɗin nan wanda yake kawai Lokaci ɗaya ne, wannan shagon wannan, wannan shagon wannan, baka san ma me ake dambe ba. Yanzu ka ɗauko wa mutane daga Akayau zuwa Kara zuwa Zare zuwa meye, ba abin da su zuwa gurin da ake ɗaurawa na da can na gargajiya na dambe, ba wanda ya sani.
Haka ne. Misali, a lokacin ku da yanzu kuna sa kwalba da ƙaro da duk dai wani abu na guba.
Da ka Shekara shanu A ɗaura ta a zare, a jefa a saman kwano ta bushe, ga zaƙe zaƙe.
Kuna sawa.
Amma kai a zuciyarka ba za ta iya cewa ba za ka yi da wannan ba.
Eh, ya kuke ji a lokacin aka buge ku da irin wannan abu mai rauni?
A lokacin ai lokacin damba ne wannan, kuma ba lokacin damba ne yanzu, lokacin neman kuɗi ne. Amma wannan lokaci lokaci ne na dambe. Ka shirya ko iyayenka sun shirya ka, ko reza aka yanke ka, kuka kama kokowa da wani akan kun yi dambe, kun yi amarya, ya goggoga ma, ba za ka ga jini a jikinka ba saboda ka sha maganinta.
Mu je, mu je.
Yauwa, kuma don haka wasun akwai dala'ilu da za ka gani a jikinsa rantsatsiya. Wani ɗan littafi ne dala'ilu za ka gani a jikinka. Akwai abin da za a yi ma wani, kuma za a ga fatar kura ko fatar zaki an rubuta an kasa a gaban ka maraka. Ba magana fargaba, ba magana tsoro. Ko wuka ce a hannun mutum zai yanke ka, ba za ka ji tsoron ku haɗu da shi ku yi wasan nan da shi.
Misali, akwai lokacin ana cewa kuna shan wani abu shi hankufa saboda fushi, da gaske ne?
Alhamdulillah, akwai masu shan hankufa, akwai wanda suke haɗawa da saiwar gawo, abubuwa dai na rashin jin tsoro. Duk abin da yake na rashin jin tsoro ne na itace, shine za ka yi kwatarnin ya ka cika randa da ruwa, shine za ka rinka sha. Idan a lokacin wannan a sannan mu ana yin wasa shekara zuwa shekara. Idan kai wasa mai ruwa gwanin ban manta ba, saboda shekara 30 da ta wuce, akwai wani mai kuɗi na Babura wanda yake waje. Shi yake tara wasan Babura. Duk ɗan ƙasar Babura, duk ɗan Najeriya ma, in dai ɗan Najeriya ne mai yin dambe, sai ya je wannan wasan na Babura. In dai ɗan Babura ne ko yana waje, sai ya zo wannan wasan. To don haka wannan wasan na je na ci gasar shekara 3. Duk ɗan da yake kudu ma bai taɓa cin gasar shekara 3 ba a wannan wasan sai ni.
To a taƙaice, duk da cewa mun ga lokaci ya taho kuma lokaci na nuna mana hannu, za mu zo mu kawo ƙarshen wannan fira. Abu na ƙarshe da zan so ka gaya mana shine abu na ƙarshe a taƙaice, duk da cewa gashi ana kiran sallah. Misali, yanzu wanne kira za ka yi ko nasiha za ka ga 'yan dambe na yanzu?
Yawwa, yanzu 'yan dambe na yanzu, da Allah, abu ya zama dambe ya zama arziki. Yanzu ɗan damben da bai kai ya kawo, bai san ma menene guru, meye laya, menene shan magani, meye ma abin da ake kira hankufa ko wani dafa inda za ka yi wani abu ko kuma wani bin malamai, sai dai yan kallo ya kai ka gurin malamai. Dan Allah ya kamata, tunda dambe ya zama na arziki yanzu, ya zama na arziki, ko ka yi dambe kai baka san ma wanda ya dambe ba, kai a gidan na kuma ba a san wanda ya dambe ba, amma ka yi kana cin arziki, ka ga gidanku da mota, wanda ba wani gidansu ko shanu ko akuya babu, amma sai ya shigo da mota yana tunƙasa. To dan Allah ya kamata a saki zuciya, a san wannan dambe yanzu sana'a ce, ba irin na da ba ne, ba dambe ba ne na da na gasa wanda zaka je ka ciyo turmin zawaci ko ka ciyo turmin zane ko ka je ka ciyo sa ko ka ciyo wani abu na dabba wanda za a dinga daga ka a duniya kayi suna. Yanzu ba wannan ba ne, yanzu na arziki ne. Dan haka in mutum yana neman arziki, me ya kamata ya yi? Sai ya samu wani malamai wanda za su rinka taimaka masa, da iyayensu yana kyauta musu, suna masa addu'a. Dan lokacin mu iyayenmu suke mana duk wani abu da za mu yi, iyayenmu suke neman mana.
Misali, a taƙaice, an ce kana aiki.
Sosai kuwa.
Wani aiki kake yanzu?
Yanzu ina history and culture, gidan tarihi na jihar Kano, ina dambe. In wasanni ya samu, za a je a ɗauko musu yan kokowa irin na shekarar nan da ake zuwa, sai aka sa ni a coach ne yake zuwa in ɗauko a auna shi mu tafi da shi. Don haka na yi fari a wannan kofi na huɗu yanzu a nan gida, wanda ni yake ɗauko a ɗan kokowa mu je mu ciyo su.
Kai ka kawo su?
Ni na ka yan kokowa cikin Nijar nake zuwa in ɗauko ɗan kokowa mu zo mu tafi da su kuma mu ciyo gasan. Na ciyo kofi guda huɗu.
Wannan aikin tun kana dambe ka same shi ko kuma bayan ka bar dambe ka same shi?
Na bar dambe gab. Matsalan na bar dambe, a shekarar da zan bar dambe na je Hadeja. Wato ina zuwa Hadeja, a nan ma gasa na ciyo. Duk wani wasan, duk wanda muka taka da shi a Hadejan, wani ne ci wannan damben na Hadeja na tasha da aka yi. Daga nan sai Alhaji Garba Mai Tama, wani ƙungiya na nan Kano State, sai suka je ɗaukan yan dambe. Sai irin wannan matan dai masu zaman kansu suka ce ai ga ɓarawa ɗin da suka bi da gudu. Sai suka ɗauke ni a mota suka fito da ni wajen tasha. Sai suka sallame ni, na koma na kwaso ɗin damben gaba ɗaya na kanan Gwabran Dutse. Muka fara dambe a nan na Gwabran Dutse, na zama ƙungiya kenan. Sai suka saka ni a ƙungiyar dambe, shine daina dambe na gaba ɗaya. Shi Alhaji Garba Mai Tama, abin da ya sa muke tare da shi yau da gobe, shi ya mun sanadin daina wannan dambe na, ya bani wani aiki. Shi ya mun hanya wani aikin.
Haka ne.
Ka gane? Da haka yasa duk gwagwarmayar da aka yi bana barin gindinsa. Na san ko mutum ne ya mun daidai.
Yanzu ka kai shekarar da samun wannan aiki?
Wannan aiki yanzu yau shekara ta 18 da samu.
Kana da 'ya'ya?
Ina da 'ya'ya.
'Ya'yanka nawa?
Ina da 'ya'ya 14, mace biyu.
Haka ne.
A yanzu haka wanda nake su yayayyu 14, mace biyu.
Jikoki fa?
Jikoki, ina da jikoki. Wannan ta Firdausu ta haifi 'ya'ya huɗu, Sumayya ta haifi 'ya'ya uku. Ina da jikoki bakwai.
Yanzu haka?
Wanda 'ya'yana ne, eh, wanda jikoki na ne, 'ya'yana suka haife su.
To masu kallo, wannan ƙarshen wannan firar tamu kenan da shi wato ɗan CD na Kalla Shushena, haka ne?
Haka ne.
Eh, masu kallo, na san kun daɗe ba ku ga ɗan CD na Kalla Shushena ba. Idan wani lokaci ya ƙara babu dama, duk da cewa lokaci ya ɗaga mana hannu da wuri, gashi mun kawo wannan ƙarshen fira. Idan lokaci ya ƙara babu dama, wani lokaci za mu ƙara dawowa domin mu ƙara tattaunawa da ɗan CD na Kalla Shushena. Ɗan CD na Kalla Shushena, mun gode da wannan lokaci da ka bamu. In wani lokaci ya ƙara bamu dama kuma za mu ƙara dawowa mu neme ka.
Akwai labari mai yawa.
Yawa, to bismillah.